La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun baya. Zuciya take take marari kin jiki zo masoyiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasance da ku a cikin ci gaban labarin abokin aiki na wanda Hadiza dai Auta ta wallafa. Har cikin harabar ma'aikatar ya shigar da ni bayan an tsaya na gaisa da mai gadin wurin saboda zaman sa dattijo kuma yare na wato Hausa Fulani. Hakan yasa a duk lokacin da ya gani yake bani girma na sosai, ina ganin mutuncin sa a idona. Mai adaidaita na biya kuɗin sa sannan na rataye jakata a kafaɗa. Taku na fara yi cikin takama irin wanda nake jin sauyin tafiyar a jikina. Gaisawa na fara yi da mutane kamar yadda na saba cikin sakin fuska. Babu yabo babu fallasa. Kai tsaye ofishina na nufa ina baza kamshin da ya janyo min kallo a wurin mutane. Domin ina hankalce da ɗaiɗaikun da suke bina da kallo ta gefen idona. Murmushi na yi mai bayyana jerarrun haƙorana farare tas da ke cikin ɗan ƙaramin bakina. Saboda tsintar kaina da na yi a cikin mayalwacin farin ciki. Da alamu kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Zancen da na yi kenan a cikin zuciyata bayan na buɗe ofishina na shiga. Zama na yi a kan kujera bakina ya ƙi rufuwa saboda ina ji a jikina zan yi ban kwana da damuwar Muktar matuƙar haƙata ta cimma ruwa. Zamana babu jimawa ɗaya daga cikin ma'aikatanmu ya shigo yana faɗin akwai waɗanda suke jiran ki tun ɗazu, amma oga ya ce ki je yana son ganin ki yanzun nan kafin ki fara ganin su. Oke kawai na faɗa cikin tsare gida saboda abu ne wanda kowa ya sani ba na sakin jiki da kowa a cikin ma'aikatar nan idan aka cire Amina. Ita ma sai da na gama tantance halinta sannan na fara sabawa da ita a farkon zuwa na. Turare na fito da shi na ɗan goga a hannuna sannan na shafe a jikina. Nan take kamshin ya ƙara kama ni na nufi ofis ɗin MD kai tsaye. Zuciyata a sake kuma cike da zumuɗin na ido biyu da shi. Duk da ina ji a raina babu kyautuwa a cikin abin da nake ƙoƙarin aikatawa, amma na kasa hana wa zuciyata muradinta. Ƙofar na tura a hankali, baki na ɗauke da siririyar sallama wadda harshe na ya karye a lokaci ɗaya yayin furzota. Kansa a duke yana ta rubuce-rubuce a cikin wasu files. Ya ɗago babu shiri tare da jefa idanuwansa akan fuskata. Kallo ya fara bina da shi, amma ban san me ya tuna ba, ya yi saurin ɗauke kan nasa daga kaina. Mayar da idanuwansa ya yi akan files ɗin yana ci gaba da rubutunsa. Shiru ya ɗan ratsa tsakani ina tsaye cikin sanyin jiki, sannan na yi ƙarfin halin furta masa barka da safiya. Daga duken ya amsa min da barka dai, ya ƙarfin jikin? Ina wasa da yatsun hannuna na ce alhamdulillah. Bai sake cewa komai ba, ya fara tattara files ɗin wuri ɗaya sannan ya miƙo min. Kansa a duke ya ce akwai mutanen da suke jiran ki. Files ɗinsu ne wannan, duk wanda ya bayar da kuɗin sai ki cike masa, idan kin gama ki dawo min da su. Karɓa kawai na yi ina ƙoƙarin juyawa. Sai dai kafin na yi wani dogon motsi na tsinkayo muryarsa cikin kunnuwana a sarƙe yana cewa ki daina amfani da turare mai ƙarfi idan za ki zo ofis. Daga haka bai sake cewa komai ba, ya janyo wasu takardun yana rubutu. Nan take ƙirjina ya buga, jikina ya fara rawa, cikin saurin murya na ce insha Allah zan kiyaye. Ina gama faɗar haka na fice cikin sauri saboda har cikin raina na ji kunyar abin kuma na ji daɗin irin kulawar da ya yi a kaina. Duk da bai yaba turaren a zahiri ba, amma Hausawa sun ce tankawa yabawa ne. Cike da tsantsar farin ciki na fara aikin da ya sanya ni, domin har wani ƙarfi na samu da kuzarin yin aikin cikin nishaɗi. Kuɗin haraji na shiga karɓa ina haɗa kansu bayan na cike takardun shaidar an biya. Ban samu kaina ba har 12 rana, sannan na tattara kuɗin da files ɗin na nufi ofishinsa. Sai dai ko da na shiga da sallama ta a baki dole na yi turus saboda ban hango shi akan kujerar ba kamar yadda na tsammata. Nufar teburinsa na yi da nufin ajiye masa takardun da kuɗin na juya. Sai ga muryarsa tana tashi daga cikin banɗakin da ke ofis ɗin kamar yana faɗa. Wai ke Fatima, har yaushe za ki yi hankali ne? Yanzu abincin da zan ci ma kin kasa tashi ki girka sannan ki zo da zancen fita, to babu inda za ki je, kuma idan na dawo na tarar baki nan sai kin gane kin yi wauta. Yayi tsaki ya ce aikin banza kawai, mace har mace amma ta kasa sanin yadda ake tattalin miji. Sai bakin yawon masifa daga wannan biki sai wancan. Da sauri na ajiye masa takardun da kuɗin na nufi hanyar ficewa daga ofis ɗin saboda na ji takunsa alamun zai fito kuma ba na so ya same ni. Har na riƙe handle ɗin ƙofar da nufin ficewa a ƙoƙarina na son arcewa kafin ya fito. Cikin sauri na juyo jikina na rawa na yi jarumtar ɓoye tsoro kada ya bayyana a fuskata. Saboda ba na so ya zargi na yi masa laɓe domin na ji wani abu daga cikin sirrinsa. A take ya musa tunanina ta hanyar faɗin karɓi waɗannan ki haɗa list ɗin wuri ɗaya, amma ki bar su a hannunki har zuwa gobe don na san ba lallai ne ki kammala su a yau ba. Karɓar takardun na yi na fice, zuciyata a cunkushe na nufi ofis ɗina.
Saboda muryar da na ji yayi amfani da ita wurin yi min maganar kunshe take da damuwa. Haka kawai na ji ina jin haushin matarsa a raina, domin ganin Allah ya bata dama amma tana wasa da ita cikin izgilanci. Shiga ofis ɗina ke da wuya na hango Amina zaune akan kujerar baki ta yi tagumi. Murmushi na yi babu shiri, maimakon na ji tausayin halin da na ganta kuma na san tana ciki, amma sai na ji dariya ta zo min saboda kallon da nake yi mata har lokacin bata san komai a cikin ƙalubalen aure ba. Idan na auna shekarun aurenta da ta sanar da ni da shekarun aurena da kuma matsalolin da nake ciki, waɗanda nake hangen ko rabin kwatar bata kai ba balle ta kamo kafata. Zama na yi tare da faɗin wayyo Allah na, ta ɗago da kanta tana kallo na, hawaye kwance akan fuskarta. Mamaki ne ya so kama ni saboda tunanin menene ya saka ta kuka a wannan lokacin. Ina cikin tashin hankali Zaituna. Wallahi zuciyata gab take da bugawa matuƙar mama bata canza tsarin da ta yi ba. Zancen da ta tarye ni da shi kenan cikin rawar murya, hawaye suna kwarara akan fuskarta. Kafin ni ma na tara hanzarinta da cewa, haba Amina, har zuwa yaushe ne zaki saba wa zuciyarki shanye damuwa akan halin mama? Wannan karan daban yake da sauran abubuwan da take yi min. Ta yaya za a ce ta ɗauki kwana na ta baiwa kishiyata? Na rantse da Allah ba zan iya jurar ganin wannan kayan bakin cikin ba. Na fi so na je gidanmu da dai a ce na zuba ido Sunusi ya kwana a ɗakin Sadiya. Ajiyar zuciya na sauke mai ƙarfi sannan na kira sunanta cikin sanyin murya na ce, Amina, idan na tambaye ki za ki bani amsa? Me zai hana idan na sani? Ta bani amsa a gatsali kuma ta dawo min da tambayar kaina. Dan me mama ta nemi miki haka? Saboda ta kuntata wa rayuwata mana ta ɓata min rai. Idan ma mutuwa zan yi na je na yi, ita babu ruwanta. Ta ƙare maganar cikin kuka wanda ya ƙara tona asirin ƙunar da zuciyarta take yi. Gajeren murmushi na yi sannan na ce, kin san da hakan kuma kike ta wahalar da kanki a banza? A tunanina tunda har kin gano da gayya ta yi don ta ɓata miki rai, to ya dace ke ma ki ci maganin abinki, ki nuna mata hakan bai dame ki ba samsam. Ta yaya zan iya jure wannan cin kashin Zaituna? A gaban ido na ya kwana a ɗakin Sadiya kuma a ranar kwana na a ce ba zan damu ba? Wace irin juriya ce zan yi akan dokar ta? Bayan ita ta sa kafa ta yi fatali da faɗar Allah da manzansa, ta halasta haram, ta haramta halas. Sai dai ana so na yi juriyar zuwan mala'ikan ɗaukar rai domin ya zo ya karɓi raina cikin gaggawa na wuta da wannan rayuwar baƙin cikin. To ni wallahi ba zan iya ganin wannan kayan takaicin ba, gidanmu kawai zan tafi. Maganar da ta katse da ita kenan cikin matsanancin fushi na zahiri wanda ya tona asirin zamansa a fuskarta. Da kaiwa ƙololuwar ɓacin ran da ya fito har a cikin lafuzzan bakinta. A fusace ta miƙe ta ja jakarta da nufin ficewa. Sanin idan ta fita irin wannan yanayin da take ciki komai za ta iya aikatawa. Na yi hanzarin miƙewa na sha gabanta sannan na rufe ofis ɗin da ki na zare. Ƙasa ta durƙushe tana gunjin kuka mara sauti. Na yi saurin isa inda take cikin tausayawa na fara rarrashinta. Ganin da gaske take ba za ta iya juriya akan shanye damuwarta ba, na miƙe cikin tsananin ɓacin rai tare da rungume hannuwa na a ƙirji cikin wata kausasshiyar murya na ce, da a ce zan iya da na sanar da ke labarina wanda nake da tabbacin ya ninka naki baƙin ciki sau 10. Wataƙila ki gano ba ke kaɗai ce igiyar aure take wahalarwa ba, domin ina da tabbacin taki matsalar tamkar shafin mai take idan kika ji tarihina. Sai da ta rage sautin kukanta sannan ta ce, kina nufin ke ɗin nan da nake gani kin taɓa shiga matsalar aure a baya kafin yanzu? Yanzu haka ina cikin matsalar kuma har yanzu ban shaƙi iskar 'yanci ba. Kallon mamaki ta bini da shi kafin ta sake cewa, kina da damuwa amma ban taɓa gani akan fuskar ki ba? Kina da damuwa amma baki taɓa nuna alamun hakan ko a cikin furucin ki ba? Kina da damuwar da ta fitawa kuma kika iya haɗiye ta a cikin cikinki ba tare da kin yi aman jinin fitar da baƙin cikin a fili kin huta ba? Ta yaya zan gamsu da hakan bayan ni na kasa shanye rabin kwatar damuwar da kika ce kina da ita? Kai ce Zaituna, ni na kasa farin ciki balle kuma wanda zai ninka ni fuskantar matsala a rayuwar aure? Murmushi na yi mata sannan na fara safa da Marwa a tsakiyar ofis ɗin, kaina a duƙe, hannuwana a baya, ina farzar da iska mai zafi daga bakina saboda tuno majaujawar tashin hankalin da ta yi ta juyawa da ni a baya har zuwa yanzu. Hawayen da suka fara gangara akan fuskata na share da gefen hannuna, sannan na yi jarumtar ba ta amsa a gajarce ta hanyar sanar da ke labari na. Ban jira cewar ta ba na fara jero mata tambayoyi kamar haka. Kin taɓa kama mijinki yana hulɗa da matar aure? Mijinki ya taɓa faɗawa duniya kin ce sai kin kashe shi? Mijinki ya taɓa damfarar iyayenki? Mijinki ya taɓa yi wa 'yar aikinki ciki? Mijinki ya taɓa neman auren ƙawayenki na ƙud da ƙud waɗanda kuka tashi tun kuna ƙuruciya? Bari in ƙara tambayar ki wani abu. Mijinki ya taɓa baiwa ɗanki matsayin da ya kamanceceniya da zama da kishiyarki?
Sannan mijinki ya taɓa sayar miki da kayan ɗaki ko ya taɓa satar miki kuɗi ko wani abin amfani? Mijinki ya taɓa fallasa ki a bisa ƙazafi cikin danginsa da naki bayan 'yan uwa da abokan arziki masu ganin girmanki da darajarki? Mijinki ya taɓa zuwa wurin mutanen da kike jin kunya aron kuɗi ko roƙo? Amina, mijinki ya taɓa yi miki ƙazafin kina tare da wasu mazan a waje a gaban 'ya'yanki? Kin taɓa neman haƙƙinki a wurin mijinki bai sauke miki ba? Kin taɓa shekara 4 ba tare da mijinki ya kasance da ke ba? Dakata Zaituna, kada ki sanar da ni cewa duk waɗannan abubuwan da ke suka faru. Hanzarin katse ni ta yi saboda mamakin maganganun da ta ji suna fita a bakina. Kafin na bata amsa cikin muryar kuka da ya kasa tsaya min. Saboda ta sa na fama mikin baƙin cikin da ya daskare min a cikin zuciyata. Tabbas da ni waɗannan abubuwan suka faru Amina. Har ma da sauran wasu tambayoyi da kika katse ni ban samu sararin farzowa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke kam wace irin zuciya ce da ke haka? Mai shanye manya-manyan baƙin ciki kashi-kashi iri haka. Ni ko zan so na ji waɗannan abubuwa ɗaya bayan ɗaya, don na san tabbas akwai karatun da zan kwashe a cikin tarihin rayuwarki, kuma zan ɗauki darussa a ciki ko don na magance matsala ta da ta addabe ni. Cap ɗijan, ashe dama akwai wadda fi ni shiga matsala a rayuwar gidan aure? Tabbas akwai Amina, akwai wadda ta ninka ki fuskantar baƙin cikin aure, kuma ba wata bace face ni nan Zaituna. Kallon mamaki na ga ta bi ni da shi tana jinjina kai, kafin ta yi tagumi tana kallo na tamkar wata sabuwar halitta a gabanta. A hankali na tako na zo wurinta na dafa kafaɗarta, fuska ta ɗauke da murmushin ƙarfin hali, wanda na yi amfani da shi ne kawai domin na kore rabin damuwata, kuma na ƙarfafa mata zuciya ta zamo jaruma a fagen shanye takaici, jajirtacciya a wurin kawar da kai da hangen nesa. Akwai mata da yawa waɗanda suke fuskantar matsalolin aure a wannan lokacin da muke ciki, saboda sauyin da zamani ya zo mana da shi da kuma tsarin yadda ake gina tubalin auren tun tushensa, ba tare da an yi duba da nagartar mutum ko kuma asalinsa ba. Zancen da na yi kenan a lokacin da nake duke wurin Amina domin na tunatar da ita mutuwar yawa kaka ce. Sannan na miƙe na nufi kujerata na zauna, idonta a kaina wanda alamu ya nuna mamaki na da ke kwance a kan fuskarta. Daga can inda take zaune ta jefo min tambaya cikin sanyin murya. Ina mamakin yadda kika iya shanye waɗannan abubuwan duka a cikin zuciyarki Zaituna. A rayuwata ban taɓa sanin akwai mai ƙarfin zuciya irin ki ba. Da ni ce ke da tuni na mutu har an manta da babina, amma ke ga kishar da ke masha Allah, tamkar baki san wani abu shi damuwa ko kuma ɓacin rai ba. Ni ma ɗin bayan kaina ba ne, daga Allah ne, saboda na yi kuka tamkar zan ƙarar da ruwar hawaye na. Haka ma na shiga kunci da damuwa tamkar ba zan sake shakar iskan numfashi ba. Amma duk da haka Allah ya inganta min lafiya. Har yanzu ba a ce ina ɗauke da hawan jini ba, don haka ke ma ki mayar da komai ba komai ba. Ki kalli komai ki kawar da kai kamar baki hango komai ba. Ina tabbatar miki sannu a hankali komai zai zo miki fiye da tsammaninki. Abin da ya saka ki kuka a yau zai dawo yana baki dariya a gobe. Abin da ya baki takaici zai dawo hannunki kina juya shi ta yadda kika ga dama. Amma duk wannan ba zai samu ba har sai kin cusa wa zuciyarki haƙuri, haƙurin ma na gasken gaske. Shiru ne ya ratsa tsakani kafin na ji ta sauke ajiyar zuciya cikin sanyi ta ce, ke mutum ce har da rabi Zaituna. Na gode wa Allah da ya kawo ki ma'aikatar nan kuma ya haɗa na zama da ke, saboda kina da zuciya mai kyau tare da hangen nesa. Na gode sosai, na gode. Allah ya ƙara mana haƙuri gaba ɗaya. Murmushi kawai na yi cike da jin daɗin yabon da ta yi min, duk da wani sashe na zuciyata yana tunatar mini da ɓoyayyen laifina, tare da wannan da nake ƙoƙarin aikatawa a sirrance. Agogon hannuna na duba, cikin sauri na fara harhaɗa takarduna ina sakawa a jakata saboda ganin har ƙarfe 2 ta wuce 3 ta doso. Miƙewa na yi na nufi ƙofa da nufin zuwa gida. Amina ma ta tashi daga zaman dirshan ɗin da ta yi a dandamalin siminti tana gyara zaman zaninta. Ina ƙoƙarin ficewa, ta yi hanzarin dafa kafaɗata ta ce, ina sha'awar jin labarin tarihin rayuwarki, idan babu damuwa ki bani lokacin da zan zo har gida domin na ji wannan badakalar da kika fara yi min tsokaci, saboda jikina ya bani zan ƙaru da wasu abubuwa fiye da na yanzu. Idan kuma mijina bai aminta da hakan ba fa? Sai na haƙura, ta ƙare maganar cikin kwantar da kai da muryar tausayi. Murmushi akan fuskata na ce, zan sanar da ke amma ba a gidana ba, saboda ba na so na yi sara da mutum a sama. Ita ma fuskarta ta faɗaɗa da murmushi alamun ta hasko abin da nake nufi. Tare muka fito inda muka tarar da mutane da yawa sun yi gida saboda a ƙa'ida ƙarfe 2 muke tashi. Amma yau ga mu har ƙarfe 3 saboda batutuwan da muka tattauna sun janyo lokaci ya tafi ba mu ma sani ba. Cike da damuwa muka doshi bakin gate ɗin ma'aikatar saboda haushin rashin ganin motar MD wanda alamu ya nuna shi ma yayi gida. Muna ƙoƙarin fita gate sai ga motarsa ta doso, babu shiri muka yi gefe ya shige.
Kamar na tsaya na yi masa sai da safe, amma na dake na fice muka ja tunga a bakin titi. Abin hawa muka samu dukkaninmu. Ni na fara shiga tawa na zauna har muna ƙoƙarin barin wurin. Sai ga muryar baba mai gadi yana kwala mana kira ni da Amina. Da sauri na leƙo kai bayan na dakatar da mai adaidaitan ya tsaya. Baba mai gadi ya iso wurinmu da ledoji guda biyu a hannunsa, ya miƙo min ɗaya ya baiwa Amina guda ɗaya. Kafin mu tambaye shi ya riga mu faɗin, ranka ya daɗe ne ya ce na kawo muku. Baki sake na kai kallo na cikin ma'aikatar. Sannan na dawo da kallon akan baba mai gadi na ce, kuma mu ya ce ka baiwa? Kai tsaye ya amsa min da tabbas, ko tantama babu hajiya. Ka ce masa mun gode, Allah ya ƙara rufa asiri, cewar Amina kenan cikin jin daɗin da ya bayyana akan fuskarta. Hajiya, mu je kawai, Allah ne ya tsaga da rabonmu. Abin da ta sake faɗa min kenan ta shige a daidaita suka wuce. Ganin haka yasa ni ma na yi godiyar cikin sanyin jiki muka tafi. Tafe nake cike da mamakin wannan kyauta da MD ya yi mana ni da Amina, duk da ba wannan ne karo na farko da yake yi wa mutanen wurin mu alkhairi ba, amma dai ni kam na ji abin har cikin raina. Ban san lokacin da muka isa unguwar mu ba, sai da mai adaidaitan ya tambaye ni wani layi zai shiga. A nan ne na dawo nutsuwata na yi masa kwatance muka doshi ƙofar gidanmu. Tun daga nesa na hango Muktar zaune a kan dakalin ƙofar gida tare da wata mai tallar masara, bakinsa har kunna suna hira. Haushi ne ya turnike ni cikin sauri na miƙa wa mai adaidaita kuɗinsa na ja leda ta. Ban kalli inda yake ba balle na tsaya sauraron borin kunyar da yake yi. Tashi ki je malama, tunda na biya ki kuɗin masarar ki ko zaman me kike yi a nan kuma? Salon ki janyo min zargi? Iya abin da kunnuwa na suka ji kenan na shige ciki. Da gudu yara na suka tarye ni suna ihun murnar ganina da masara a hannunsa suna ci. Ban yi mamakin ganin su da masara ba dan na san Muktar ne ya saya musu. Zama na yi a falon ina faɗin wayyo Allah na. Iman da Haidar suka fara yi min sanda zuwa cikin farin ciki, sai ga Ummu Salma da plate ɗin taliya shaƙe ta dire akan tebur ɗin tsakiyar falon. Sannan ta ɗauko ruwa guda biyu a fridge ta dire tana washe baki tana faɗin sanda zuwa mama. Na amsa cike da jin daɗin kulawar da yarana suke bani. Ledar da MD ya ba mu na buɗe cikin sauri na fito da robar take away ɗin da ke ciki guda biyu. Nan take kamshin jollof ɗin da ke ciki ya gauraye falon, sannan na buɗe ɗayan robar sai ga pepper chicken shaƙe ya sha jar suya. Murmushi na shimfiɗa akan fuskata a cike da jin daɗin wannan kyauta ta musamman. Tire na sa Ummu Salma ta ɗauko, na juyo jollof ɗin da naman duka. Sannan na ɗebo taliyar na zuba a kai na ce duk su zauna mu ci tare. Murna ɗauke akan fuskokinsu muka fara cin abincin. Muna tsaka da ci Muktar ya shigo ya yi mana tsaye a kai yana kallon mu. Ni dai kanzil ban ce da shi ba, ina ta cin abinci na hankali kwance saboda ban san ina jin yunwa ba har sai da na fara kai loma bakina. Haidar ne ya kula shi ta hanyar faɗin, Abba ka zo mu ci abincin mana. Rufa min asiri kada a fasa min kai Haidar, wannan abincin ai na manyan ma'aikata ne ba irin mu ƙanana ba. Sarai na fahimci bugun gorar da yake min, amma ko kallo bai ishe ni ba, balle na tanka shi. Yana tsaye har na gama cin abincin nawa na miƙe na wanke hannuna. Sannan na sha ruwa tare da jan jakata na yi cikin ɗakina. A jikina nake jin kallon da yake bina da shi, hakan ya tabbatar min da kallon tuhuma ko zargi yake yi min. Har zan shiga ban ɗaki na fito domin na tunatar da yarana zuwa Islamiyya. Karaf na ji maganar Haidar yana faɗin Abba mai masarar ta tafi ko, har na so na je ta canja min tawa na fasa saboda tsoron kar ka yi min faɗa tunda ka ce kada mu sake fitowa har sai ta tafi. Kai Haidar, tashi ka je ku yi shirin makaranta, lokaci yana ƙurewa. Ina ƙare faɗar haka na juya zuciyata cike da ƙuna domin zancensa ya hasko min korar da ya yi musu domin ya ji daɗin hira da mai masarar ne. Har na idar da sallah ban daina jin zafin a raina ba. Wato shi baya hangen bayansa, kullum gaba kawai yake kallo, baya gudun abin kunyar da zai janyo wa 'ya'yansa, musamman magori tunda a yanzu sun fara girma. Allah wadaran naka ya lalace. Abin da na faɗa kenan bayan na sauke katuwar ajiyar zuciya. Ina nan zaune kan sallaya suka shigo suna yi min sallamar za su je makaranta. Na yi musu fatan dawowa lafiya, tare da addu'ar tsarin da na saba yi musu idan za su fita. Ficewarsu ya sa na goge kwallar ta zubo min a gefen idona, sannan na miƙe na yi sallar la'asar saboda an fara kiran sallah a masallatan da ke cikin unguwa. Wanka na yi sannan na dawo falo na zauna ina aikin takardun da MD ya bani, zuciyata a cunkushe da damuwar rashin sanin ciwon kai irin na Muktar. Tunanin yi wa MD godiya ne ya faɗo min a rai, na ajiye biran da ke hannuna na ɗauki wayata da ke kusa da ni. Data na buɗe, saƙonni suka fara shigowa, sannan na nemo MD. Aka yi dace yana online, na tura masa saƙo kamar haka. Baba mai gadi ya ba mu saƙonka, mun gode sosai, Allah ya ƙara rufe asiri ya kuma saka maka da alkhairi.
Sai da saƙon ya tafi sannan na fara dudduba sauran sakonnin mutane ina bayar da amsa. Karaf na ji muryar Muktar a tsakiyar kaina. Na san zaki yi zargin wani abu dangane da abin da kika ji Haidar ya faɗa. To wallahi ne babu komai tsakanina da mai masara. Amma fa idan kin yarda, dan na san halinki da mugun zargin tsiya, mutum bai isa yayi abu ba sai kin sanya masa ido. Ban kula shi ba balle na tanka masa. Danna wayata kawai nake yi ba tare na ɗago kaina ba, saboda hankalina yana kan wayar dan na hango MD yana typing. Saƙon ya shigo kenan ina ƙoƙarin buɗewa, babu zato na ji Muktar ya fusge wayar daga hannuna, zumbur na miƙe cikin zafin nama, na yi kansa a fusace saboda ƙoƙarin duba wayar da yake yi. Cikin sauri ya yi gefe da wayar a hannunsa yana dubawa, haushi ya sa na bar shi da wayar na dawo na zauna ina ci gaba da aikina. Sai da ya gama binciken abin da yake son gani sannan na fara jin maganganun da suka ƙara tunzura ni daga bakinsa. Wai ke har yaushe zaki gano aure yana da muhimmanci ne? To wallahi a wannan karan zan ɗauki mummunan mataki akan wannan munafikin mutumin. Kafin ka ɗauki mataki a kansa, ka fara ɗauka a kanka domin abin kunya da Allah wadai ba halinsa ba ne. Don haka ka yi dukkan abin da kaga za ka iya. Tunda shi kwando yana iya cewa rariya tana yoyo. A fusace na bashi amsa. Shiru ya ratsa a tsakaninmu ba tare ya ce komai ba. Ban ɗago ba balle na ga yanayinsa, amma jikina ya bani kallo na yake yi. Yanzu dan Allah ke ba za ki mutunta auren da ke kanki ba? Babu hujjar da za ki riƙa halasta tarayyar da kike yi da wannan ƙaton mutumin. To bari ki ji abin da baki sani ba. Wallahi idan na lamunci komai ba zan yarda da irin wannan cin kashin ba, don haka zan ɗauki mataki a wannan karan tunda ke baki san zuru ba. Ka riga da kayi sake ɗan zaki ya girma. A yanzu na riga na ƙura ba na tsoron ƙauri. Duk abin da za ka yi wallahi a jiraye nake domin babu abin da zai razana ni. Haka kika ce? Ƙwarai ko haka na faɗa. Fuwu na ji ya wuce ba tare da ya bani wayar ba. Na yi hanzarin ajiye rubutuna na sha gabansa cikin matsanancin fushi na ce bani wayata, ba zan bayar ba. Amsar da ya bani kenan bai gama rufe bakinsa ba cikin azama na fara kwatar wayar ta ƙarfi a hannunsa. Kokawa muka fara yi da shi ina ƙoƙarin kwata yana hana ni. A bisa tsautsayi ya ɗaga wayar sama na yi zullo na bugo hannunsa ta subuce masa cikin zafin nama na yi ƙoƙarin cafkota amma ban yi dacen hana ta kaiwa ƙasa ba. A kifa ta faɗi na duka zan ɗauka ya saka ƙafa ya shure ta ta daki bango gaba ɗaya ta tarwatse. Layi na kawai na duka na zare a jikin kwankwatsatsiyar wayar sannan na juya ba tare na ce da shi komai ba. Domin a lokacin zan iya yi masa komai matuƙar na biye wa zuciyata. Gudun aikin da na sani a zuci na yi jarumtar faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya taimaka na yi controlling temper a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Takardun na kwashe na yi saurin shigewa ɗakina na rufe, sannan na janyo sabuwar wayar da MD ya bani, na saka layina da memory na, kasancewar akwai NEPA a lokacin na jona caji. Na kwanta ina sauke numfashi a wahale saboda yanda nake ji tamkar zuciyata za ta balle ta fito akan matsanancin bugun da take yi min. Tsawon lokaci ina cikin mawuyacin hali kafin zuciyar tawa ta lafa numfashi na ya daidaita. Ihun yara da bugun da ake yi wa ƙofar ɗakina hakan ya tabbatar min da yara sun dawo. Daga nan inda nake na yi musu magana cikin ɗaga murya, ku je ku yi shirin sallah. Shirin da na ji ya gasgata cewa sun ji abin da na faɗa, ko da aka yi kiran sallar magariba ban tashi ba har sai da aka fara tayar da sallah. Sannan na miƙe cikin rashin kuzari na yi ban ɗaki na ɗauro alwala na yi sallah. Na da ina jera addu'o'i akan Ubangiji ya kawo ƙarshen zamana da Muktar lafiya, domin bana fatan zuciya ta ɗebe ni na aikata abin da zai shafi mutuncin 'ya'yana. Na janyo wa ummata da 'yan uwana gori. Daren ranar ban fita falo ba, a nan na ƙarasa aikin takardun sai da goman dare ta buga sannan na gama na fito domin na ga a wani hali yara na suke. Addu'a na tofe su da ita sannan na rufo musu ƙofar ina goge ƙwallar tausayin da ta gangaro min. Mai sauraro bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayi